Misbah, Episode 70, Episode na 70. Yana ba da baya kuwa ta ɗauki magani ta ɗura wa Muhammad, nan kuwa kankace meye ya fara aiki a jikinsa, sai dawowa ya yi ya gan shi kwance a jikinta. Ya shiga mamaki tare da tambayar ta, ba dai magani kika bashi ba, domin na san ba yanzu ne lokacin baccinsa ba, baya bacci a daidai wannan lokacin. Eh, magani na bashi, domin na fuskanta idan na biye masa ba zan tafi ba. To, waye baki damar yin haka, ko baki ji abin da na faɗa miki a baya ba, eh, zai hana ni bacci da daddare. Ya faɗa cikin nuna isa da dakewa. Aikina ne ya bani damar yin haka, domin kai baka isa hana ni aikina ba, ko ka koya min abin da zan yi ba a kan aikina. Kar ka manta ni fa ƙwararriyar likita ce, babu wanda zai min shishige a kan aikina. Jinan, ko kina bakin aikinki baki isa ki min katsalanda a kan yadda nake tsara rayuwar gidana ba, kar ki manta aikin ɗana kike yi. Ka fara mantawa da alkawarin da muka yi da kai a rubuce. Ina son ka je ka sake duba takardar da take gurinka, hakan zai fi maka sauƙin fahimtar abin da zan sake faɗa maka. Nan ta yi ƙoƙarin raba Muhammad a jikinta, ta kwantar da shi kan kujera, ta ce, ni zan wuce, ka faɗa wa waɗanda suka ɗauko ni su zo su mayar da ni, amma kafin nan ina son yin sallama da Hajiya. Tana magana, tana wani cin magani. Shi kam duk wannan abin da ya mata ya yi su ne cikin nishaɗi, domin ko kaɗan ba inda jiransa ya ɓaci, shi dai kawai yana neman magana ne yadda zai rinƙa jin canjin yawu, amma ita har ta hasala kamar dama kaɗan take jira. Ga hanya nan ki wuce, ai ba baƙuwa ce ke a gidan ba, ki bi nan, za ki same ta ciki, tana nan gefenta. Bata saurare shi ba, ta bi hanyar da ya nuna mata. Ko magana ba ta yi ba, ya bi ta da kallo yana murmushi abinsa. To tare suka fito da Hajiya bakin motar nan ta iske shi ɗauke da Muhammad a kafaɗarsa. Wani irin kallo ya yi mata mai ɗauke da murmushi. A gaban Hajiya ya ce, Hajiya, likitan Muhammad ɗin nan fa na fuskance ta mai saurin ɗaukar zafi ce. Hajiya ta ce, to idan ta ɗauki zafin ai akan aikinta take, hala wani iya yi ka kawo mata akan aikinta, ita kuma ta ga bai yi mata ba, don ta ɗauki zafi ai ta yi min daidai. Bahijja, sai kina haƙuri da abin da za ki gani a tare da shi, haka yake in dai akan Muhammad ne. Murmushi ta yi ta ce, babu komai Hajiya, mun saba ganin iyaye irinsu. Aiki da jama'a dole sai ka saba da halin kowa, bare mu masu hulɗa da su, haka muke jure komai. Nan ta shiga mota suka ja suka tafi, suka shiga ɗaga mata hannu har sai da ta fice. A hankali Bahijja ta fara jin daɗin duban Muhammad domin tana ganin yadda abin nata yake gudana yadda take so, hakan nan ƙauye an ware musu gida mai kyau jikin gidan mai gari, ɗakuna biyu ne duk na laka sai ƙaton tsakar gida. Nan Bahijja ta samu damar yadda za ta duba duk wani mara lafiya a garin. Da kanta ta shiga cikin garin Gombe ta siyo allurai da magunguna tana duba su kyauta har karɓar haihuwa tana yi. To cikin ƙanƙanin lokaci ta saba da Muhammad da su Hajiya, sai dai shi Faruk ɗin ne ko kaɗan ba ta barin yana shiga harkarta, domin ta fuskance shi yana son shige mata, amma ba ta ba shi fuska, haka zai ta shiga noƙe-noƙensa. To, kullum Muhammad yana son kiran Bahijja da mama, amma sai ta hana shi, ta ce ya rinƙa kiranta da doctor. Sosai ba da maganin nasu akwai ci gaba sosai, sai dai Hajiya kullum tana ganin yadda Bahijja take yi wa Muhammad na rashin son ya kira ta mama. Kullum idan ta yi niyyar mata magana, sai kuma ta fasa ganin yadda take ba shi kulawa, amma ita kawai abin da take son sani me yasa ba ta son yana kiranta da mama. Haka shi ma Faruk ya fuskanci haka, shi dai kasa haƙura yi, sai dai mata magana. Hango su yi a farfajiyar gidan suna ta wasa, yana gudu tana bin sa, sai dariya yake mata. Bayan sun gama wasan suka zo suka zauna a kan wata kujera.
Muhammad ne ya fara hango abbansa yana nufo gurinsu, nan ya ce, "Mama, Abba." Da sauri ta janyo hijabinta, sannan ta janyo Muhammad ta ce, "Muhammad, ka kasa sabawa da abin da nake faɗa maka ko? Ni ba mamanka ba ce, ni likitarka ce. Kawai ka rinka kirana da dokto, ba mama ba." Tura baki gaba ya tsaya yana kallonta, alamun ya yi fushi. Sauri ya ƙaraso gurin ya ce, "Dokto, ina son jin hujjarki ta hana shi ya kira ki mamansa. Ga hujja a bayyane, ni ba mamansa ba ce, ba da magani kawai ne aikina, shi nake yi, don haka ina da tarin hujjoji masu yawa a kan yin haka. Na shigo rayuwar Muhammad don na taimaka masa ya samu sauƙi, ba na shigo ne don ya shaƙu da ni yana kira na da mama ba. Ba na son wata sabuwar dangantaka da kowa a rayuwata. Lafiyar Muhammad ake nema ba komai ba, kuma na shigo rayuwarsa ne da zarar ya samu lafiya zan tattara na tafi na bashi. Amma idan na bari ya saba kira na da mama, ya shaƙu da ni yadda zai dinga ji na tamkar mahaifiyarsa, wanda shaƙuwarsa da mahaifiyarsa da ya rabu da ita ta ƙwaƙwalwarsa bai manta ba, a sanadiyar haka ya samu matsala. Ina ga yau Muhammad ya ji sauƙi, na tafi na bashi, zai iya komawa cikin ciwonsa. To me aka yi kenan? Ina son Muhammad sosai cikin raina, ina jin kamar ni ce na haife shi, amma idan na tuno cewa aikin da nake yi a kansa jinga ce, a duk ranar da ya ji sauƙi zan rabu da shi na koma inda na fito, wannan yasa nake son taƙaita shaƙuwanmu da son saba masa da cewa ni likitarsa ce ba mamansa ba. Idan ya gama fahimtar haka, ya kuma saba da jin haka a tare da ni, zai yadda, zai banni na tafi idan lokacin tafiyar tawa ya zo. Don haka kada ka yi tunanin don wani abu nake yi masa haka, a'a, wannan shi ne dalili da kuma hujja, ka banni da shi kawai, aikina ne ya nuna maka haka. Ya ce, "Bahijja, kada ki yi tunanin kin shigo rayuwarmu kuma za ki tafi, babu wannan batun, ko ba ki zauna don kowa ba, za ki zauna domin Muhammad. Ban taɓa ganin wanda Muhammad ya ƙaunata ba ya kuma saba da shi cikin ƙanƙanin lokaci ba bayan ni, to ke ce. Don haka za ki iya ta zama a cikin rayuwar Muhammad, babu inda za ki, zan iya ƙara miki wata jinga ta daban idan za ki karɓa. Ba mu yi wannan batun ba a rubuce, kawai mu yi abin da aka yi a kan alkawari, sannan mu ci gaba da fatan Allah ya ba shi lafiya, shi da kansa zai gane komai, ina hango nasarori da yawa a kan maganinmu, don haka mu bar wannan zancen. Ku zuba min ido, babu ruwanku da dangantaka ta da Muhammad, likitarsa ce ni, ina da damar yadda zan gina dangantakanmu da shi ko ta wace fuska." Nan ta miƙe ta ja hannunsa ta ce, "My boy, lokacin shan magani ya yi, oya, zo mu je ka sha." To, barin ta yi da kallo, yana nazarin kalamanta cikin ransa, yana cewa, "Bahijja, ba ki da wannan ‘yancin na fita daga cikin rayuwarmu ni da Muhammad. Muna matuƙar buƙatar ki cikin rayuwarmu, duk wuya, duk rintsi, ba za mu taɓa barin ki ki nisa da rayuwarmu ba, kin shigo ta kenan, ba za ki taɓa fita daga cikinta ba har abada. To, kullum kwanan duniya cikin da ke jikin Bahijja ƙara bayyana yake, tun tana ɓoyewa har ya fara bayyana kansa, kowa ya kalle ta yanzu zai ga mai ciki. Tun lokacin da Faruk ya fuskanci ciki ne da ita hankalinsa ya tashi, domin yana son sanin ita mata aure ce kenan, wanda da a tunaninsa bazaura ce, amma ganin cikin da ke jikinta ya sa gaba ɗayan muradinsa da tunaninsa ya rushe. Gashi yana son yi mata tambaya, amma ya tuna cewa cikin sharuɗan da ta kawo ba ta son tambaya akan komai da ya shafi rayuwarta. Cikin ransa ya ce, "Kai, lalle Bahijja mace ce mai hikima, ta san wannan rana za ta zo ya sa ta gindaya masa ita cikin sharuɗan yarjejeniyarsu." Tabbas, ba shi da bakin magana akan hakan, domin hakikanin gaskiya yana ganin matuƙar ci gaba akan lafiyar da Muhammad yake samu, to zai ci gaba da juriya akan duk wani abu da zai gani a tare da ita, domin ya san duk abin da za ta yi da biyu take masa.
To zai jure ya shanye komai a ransa har zuwa lokacin da zai kai ya san komai na rayuwarta.